Mai albarka.
Bayan mutuwar Baba Karkuzu, wasu abubuwa sun faru bayan mutuwarsa. Bisa yadda ana gobe zai rasu, abubuwan alkhairi suka fara fitowa daga bakin Baba Karkuzu. Ashe dama wanda suke wa kallon G-Fresh ba mutumin arziki wani ba, ashe dama ya samu yabo kuma ya samu shaida a wurin Baba Karkuzu. Turka shi, wannan shi ake kira da rabo sai mai shi. Ana masa kallon kamar ba mutumin arziki wani ba, sannan kuma ana kallon G-Fresh kamar mutumin banza a idon duniya. Amma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Baba Karkuzu bisa yadda iya ba G-Fresh kuma iya ba halayyarsa, har yake mai kuɗin sha Allah sai ya gama da duniya lami lafiya. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka faru kuma mutane suka dinga maganganu a cikin abubuwan da Baba Karkuzu ya faɗa akan Al'amin G-Fresh. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Tumun tashar Arewa Blog TV ta ku ce nan. Abubuwan da suka fito daga bakin Alamin G-Fresh ce dama a shi wannan abubuwan ba su ne farko ba kuma ba su ne ƙarshe ba. Ya ce su kawai faɗa ne ba sa yi, kuma in suka yi abin alkhairi duniya ce ba sa yi a gabanta. Ma'ana in za su yi abin alkhairi, ya ce sai dai su je su yi a ɓoye, daga Allah sai su, sai wanda suka yi wa, ba sa hoto kuma ba sa bidiyo. Wannan maganar da Alamin G-Fresh ya faɗa, hakan ne yasa zargi ya faɗo cikin maganar da Isa ya faɗa. Sai mutanen Kano suka fara masa a to su waye suke sadaka suke nuna, kuma su waye suke sadaka ake musu bidiyo.
Hatta shugaban kwamanda na Hizba na jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yaba wa halayensa kuma ya yaba wa abin da yi wa Baba Karkuzu bisa yadda har ya jawo wani takaitaccen hadisi akan Al'amin G-Fresh, har iya masa kwaɗayin wannan fa wannan halayyar da yake yi zai wahala bai tuba ba kan ya rasu, har yake masa kwaɗayi ya ci gaba da wannan ayyukan alkhairin za su kankare masa zunubinsa. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Al'amin G-Fresh, abin da ya gaya wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ya ce duk inda yake ganin malamai, bai taɓa ganin malamin da ya san me kyau ko bai taɓa ganin malamin da ya birge shi ba kuma ya kwanta masa ba kuma ji yana ƙaunarsa ba irin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ya ce bisa yadda ya ga al'umma malamai suke tsanarsa, wasu kuma suke zaginsa, amma har Allah ya fi musu Allah har Ubangiji ya sa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gaya masa wannan kalmar, ya ce abin ya masa daɗi. Ya ce ranar bai ma iya bacci ba saboda farin ciki. Bai gaya masa wata magana mai ɗaci ba sai maganar da ya faɗa masa wacce ta saka shi bacci har cikin zuciyarsa bacci mai daɗi. Baba Karkuzu ya fito ya faɗi wasu abubuwa. Ya ce Al'amin G-Fresh ya ɗauki kuɗi saboda naira miliyan 2 ya kashe masa a iya rashin lafiyarsa. Wannan dalilin ne isa Ahmad Musa iji kuma ya gani abubuwan da Baba Karkuzu, abubuwan da Al'amin G-Fresh yi wa Baba Karkuzu. Hakan ne isa ya ce gaskiya ne Ahmad Musa ya yaba wa Al'amin G-Fresh, sannan kuma ya jinjina masa bisa yadda ɗan uwansa da abokan aikinsa wanda ba ma 'yan Kano wanda suke 'yan Kano ba su iya ɗaukar wannan ɗawainiyar sun masa ba. Wannan dalilin ne isa da ya zo ya fara gaya masa ga halin da Baba Karkuzu yake ciki, take yanke yanke jiki ya faɗi. Ahmad Musa kenan. Bisa yadda ya ji abun ya tausaya masa, kuma yadda ya kalli bidiyon Baba Karkuzu ya ji kamar yi masa kuka. Ba komai ne ya sa fito yanzu gaskiya ta fito kuma gaskiya ta yi halinta. Ashe dama wanda ya tilasta masa ya taimaka masa dama ba kowa bane face Al'amin. Ahmad Musa ya yi fito ya wallafa da bidiyo da bayanai cikakku, yake cewa shi ne nan Ummul Abaisin taimaka masa saboda ya ce shi bai san waye Baba Karkuzu ba. Sanadiyar Al'amin G-Fresh Ahmad Musa isan Baba Karkuzu ba shi da lafiya, kuma da ya ji gani inda suke abokanan juna, hakan ne isa ya ce to tun da an yaka dole za su tafi su taimaka masa. Ya ce tabbas shi a Jos yake, amma bai san gidan Baba Karkuzu ba, amma sanadiyar Al'amin G-Fresh ya taimaka masa.